A cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa mai girma gwamnan jihar Kano, Baba Gwamna Ganduje, ya sake samun nasarar yi wa Kwankwasiya zara, wanda ko shakka babu sha biyu saura kwata wanda ya nuna a Kano ba kau da bara. Ya lashe zaɓensa cikin ruwan sanyi, duba da yadda kullum nagartarsa ke dakushe bakin makiya. Inda yanzu haka ƙungiyar 'yan jaridu ta Majalisar Tarayya ta Abuja suka bashi tagulla ta lasisin lambar girma kan aikin raya ƙasa da ɗoyine ilimi a jihar Kano. A biyo mu fatan da ina ma masu fatan gaje buzun Baba Gwamna Ganduje za a tsagaita a je wajen ɗiga aya, domin babu kyau ana satuwa suna yin surutu. Dan Allah sai a biyo mu.
A barwa Ganduje, babu shakka don mun gani.
Wato hakika masu mafarkin faduwar tafiyar tafarkin Gandujiya a Kano a iya cewa sun tono fada da aljan wanda ba gani ake ba balle a raba. Domin Ganduje kullum yana daɗa samun shaida wadda ke zama ginshiƙi abin dogaro a wajensa. Sanin kuwa ne Baba Ganduje ya karɓi mulkin Kano kandas, katutun balbalin bashi na masifa ga bashin kuɗin 'yan kwangila wanda saboda mugunta aka tafi aka bar masa don kawai gaza a koma gefe a yi dariya. Gashi a wancan lokaci ƙasar dai a iya cewa tattalin arzikinta yana tangal-tangal lokacin ga maganar mono economic, wato tattalin arziki na falan ɗaya wanda a iya cewa rana zafi inuwa ƙuna kenan. Amma da yake zuciyar mai girma gwamna Ganduje ba gilli ko bakar manufa, a yau a Kano a hannun Babu Ganduje a iya cewa ta fi jiya. Abu ɗaya kawai muka san an fishi kuri da cika baki. A shekara ana tallan fiffiken gada ɗaya a rediyo, albashi a jihar Kano ƙarƙashin jagorancinsa kai shaida ne. Mutum ko da shi ne a sasadin uban hasada wanda ya kalli sama ya ce ta karkace, ya san ba a taɓa tafiya sama jannati ba. Saɓani da wasu jihohin Najeriya kenan. Ba kuma wanda aka kora sai ma ƙarin ma'aikata da kullum ake ɗauka saboda rage ƙari. Ashe kuma irin wannan abin alheri mutane masu bacci da ido ɗaya, 'yan uwa kanakawan labaru sun ɗana masa na'urar magana ɗiso. Batu ake na ƙungiyar 'yan jaridu na Majalisar Tarayya ta Abuja, wanda yau suka zaɓe shi tare da karrama shi a matsayin gwamna lamba ɗaya a Najeriya. Da ya zarra ya fita zakka wajen aikin raya ƙasa da fuskar ilimi. Kai dan Allah in ban da jihar Kano, dubi yadda ake kokawa kan tattalin arziki, amma dubi yadda ake samun nasara a Kano. Da suke jawabi tun da fari 'yan jaridun sun ce bayan hukuncin alƙalin da kali suka yi ba, wanda Bature ke cewa judgment was out hearing. A'a, ba haka nan aka zana ba, zahirin bincike ne da bin kwakwafi aka haɗa lambobi su gina suka nuna jihar Kano. Kaga ashe duba da yadda Ganduje kullum ke samun yabo, wani ɗan Kwankwasiya ya fara mafarkin a basu Kano, zancensa ya zama almara matsayin labarin Shehu Jiha. To amma dai dan Allah kafin ne sallama ga wata 'yar shawara ga masu fatan gaje kujerar baba. Babu kyau ana satu wani na surutu, dan Allah kowa ya mai da masa ya ɓoye alƙalaminsa, a bari baba idan ya ɗiga aya sai a koma tsikali a baje kundi. Kowa ya ɗiba ya karanta. Domin dai babu shakka daga kan Muhuyi Baba Ganduje ya kamata ya gane in dai kana da lam'a a ƙafarka ko mai karatunka kai kaɗan a baka Kano, sai ɗan amanar baba wanda zai ce ilimi kyauta, wanda zai je gaisuwa ya je ta'aziyya, mutum mai alkawari wanda bai ɗauki kujerar mulki abin taka mutane ba. Dan haka a ƙarshe zan zo da manual na Baba Ganduje, duk wani ɗan takara a Kano ya ɗauka ya scanning, idan kuma ka fake kai photocopy ga kanan ga mutanen Kano.
Babu dalilin da kwankwalati ya fi gwangwani, ina da gwani na ar'adu ba ana duban wani.